أكرم بأسماء.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
محمد بشر وليس كالبشر، سر الحق وربي لا سواه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
صل يا ربنا وسلم على محمد المصطفى ما دام مغناه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
صل يا ربنا وسلم على مولي العطايا بيمناه ويسراه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
صل يا ربنا وسلم على محمد من شفا جسمي وأضناه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
ربنا وسلم على محمد وبقلب.
الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
Manzon Allah. صل على سيد العربي مرشد العباد إلى ربي، سيد البشر والمغربي، النبي هو بحر القدس. قلوبي بلا درس. أنت جميل وحبيبي، وأنت لباسي وشرابي. أنت جميل وحبيبي، وأنت لباسي وشرابي، أنت آلامي ومربي، بحر القلوب بلا درس. نبي الكرامة محمد مصطفى مرادي محمود سيد الإمام. جاء عيسى ببشارتك وبشرنا بأنبائك، رسول الله أتيتك جعلتك بالي ولباسي. خير البرية. Manzon Allah. Roƙo nake Zuljalali na sani na. Uban basira zan yabo ga annabina. In yi jinjina in yi gaisuwa shugabana. Sayyidul alam, asalin alam, sayyidul bariya. Manzon Allah, ka ƙara salati, salatin da ba iyaka. Kun shugabana da ka gan shi shi ma ya ganka. Annabin da kullum ko da yaushe bai manta ka. Sayyidul alam, asalin alam, sayyidul bariya. Waye ya kai ka? Ina ai babu irin ka. Manzon Allah.
Kaga, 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 gyara da karu guri, gyara da karu guri. Kaga, gyara mana
Waye ya kai ka? Ka girmama, ka haskaka, sambatan makarka.
Ba mai hoto ba.
Sayyidul alam, asalin alam, sayyidul bariya. Mai sanya gane hakikanin ka ba zai iya ba. Ɗan Amina sarki, a san ka ba za a iya ba. Sai dai a faɗe ka, a gaji ba a yi komai ba. Kamje ɗan ƙwarai zaɓin Allah, sayyidul bariya. Gwanin iya bauta, sai ya mace Isra'i. Gwanin iya kyauta, maganin masifa da bala'i. Kai ne gwani ya uban gwanaye. Adi. Jinjina nake, gaisuwa nake, sayyidul bariya. Mai fage ta Allah, su kuce su bar kayansu. Mai sassaba Allah.
Dan kai kadai ne yan aka bi Allah ake bi. Sayyidul anam, asalin anam, sayyidul bariya. In yayi koro manzon Allah na kyau yake yi. In yayi murmushi manzon Allah kuma kyau yake yi. In ya tafi manzon Allah kuma kyau yake yi. In ya dawo manzon Allah kuma kyau yake yi. Bare in ya yado wai. Assalatu wassalamu ala rasulillah.
Allah ya ƙara kusanci, Allah ka bamu da manzon Allah. Sani Fage in yana kusa, bismillah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا. إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Hakika mune wa Allah godiya da ya tara mu a wannan mahalli mai albarka. Muka taru ba don komai ba Sai don wannan babban bawan Allah wanda Allah bai taɓa kamarsa ba kuma ba shi da kamarsa.
Ai ba kyau ne ba. Ai kana kalla za ka ga.
Wanda Allah ya mai baiwa iri uku wanda bai wa dukkanin halitta irin wannan baiwar ba. Kamar yadda mai ishiriniya yake cewa kullum bi hubbillahi iyyahu wadda kowa da kake gani da ƙaunar Allah yake son manzon Allah. Ya mai baiwa ta farko wacce kowaye a halittarsa babu wanda Allah ya kusanta shi da kansa da ya wuce manzon Allah. Baiwa ta biyu wacce da halittarsa babu irinta shine babu wanda Allah ya yarda da shi da ya wuce manzon Allah. Baiwa ta ƙarshe wacce Allah ya wa manzon Allah wacce duk halittarsa babu irin wanda ya wannan shine ta ƙauna, wanda ma'aikin Allah na ƙaunar kansa da kansa don ya san ƙaunarsa ibada ce, Allah ma yana yi. A gurguje minti 2 ya isa isar da sako a yau. Dan Allah, me yasa muke ƙaunar annabi? Zan faɗa kuma zan faɗa shi ne, wallahi ƙaunar da annabi yake mana ta fi wacce muke masa. Don haka ya zama wajibi ƙaunar annabi ma a kanmu, saboda irin ƙaunar da yake mana wacce ta wuce wacce muke masa. Misali biyu zan bayar shine ma'aikin Allah, Allah da kansa ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Manzon Allah, Allah ya aiko mana manzo a cikin duk abin da zai nauyaye mu, annabi yana nauyayarsa. Sannan kuma harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Sannan manzon Allah ya kasance yana mana kwaɗayin shiriya da dukkan wani abin da zai amfane mu. To banda manzon Allah yana mana wannan, to mu wace irin ƙauna ya kamata mu yi masa? Sai abu na biyun ƙarshe shine Sai da Aisha wata rana sai ta tambayi manzon Allah, ta ga ana da nishaɗi, sai ta ce, ya Rasulullahi, kai mun addu'a Allah ya gafarta mu. Sai ya ɗaga hannu ya yi mata, sai ta dinga farin ciki. Sai manzon Allah ya ce, kina farin ciki da abin da na miki? Ce, ya Rasulullahi, eh, haka ne. Ce, to ai wannan abin da na miki, kullum a sallah addu'a ta nake wa al'umma ta Allah ya gafarta mata. To me muka yi wa annabi yake ƙaunar mu haka? To mu kuma me muke da ba za mu ƙaunace shi fiye da komai namu ba? Sai abin ƙarshe shine manzon Allah ya kasance yana ƙaunar mu kuma yana tuna da mu a duk wani hali. Don haka ya zamto cewar ran da za a tashi manzon Allah ranar kiyama, dukkan mala'ikun nan ƙwaya huɗu idan suka zo, Allah ya musu umarni a je a taso da manzon Allah. Kowannensu su hudun kasa suke. Mala'ika Jibrilu sai ce, wallahi ba zan iya zuwa in tashi manzon Allah ba, kar in tashe shi ya ji bai ji daɗi ba, wallahi Allah ba zai bar ba. Dukka su hudun kasa tashin manzon Allah suka yi, muhawarar su ce Allah ya tashi. Yana tashi suke cewa, wannan mene, yau wace rana ce? Ce ranar kiyama. Abin da fara tambaye su shine, ina al'ummata? Ni ne da kai da ke, mai manzon Allah ba kuma yake ƙaunar mu haka? Haka ya zama wajibi a gare mu mu ji ƙaunar manzon Allah fiye da kowa, fiye da komai, dan yana son mu, mu ma ya kamata mu saka. Shine inda mai bege ke cewa, ko wani mawaƙi na cewa, idza akramtal karima malaktahu, idan ka karrama mai karamci to za ka mallake shi. Wa idza akramtal la'ima tamarrada. To idan dai muna neman mai karamci a kanmu, to shine manzon Allah. Daga ƙauna ta zama wajibi a gare mu, ya kamata mu yi masa. Sai saƙona na ƙarshe ga wannan tafiya da kuma waɗannan bayin Allah wanda yake dan Allah, ni da ku, dukkan wanda ya san cewar ga ƙauna yanayi ta manzon Allah, to ina ba shi shawara, akwai ƙalubale ɗaya a kanmu, shine mai ilimi. Mu sani cewar idan dai za mu yabi manzon Allah, sai mun gwada, mun auna kalmar da ta kamata a gaya wa manzon. Mu sani sha'irai ne da yawa a wannan wajen, a koma a yi karatu don a dinga gaya wa manzon Allah kalmar da ta dace da shi. Don wallahi in a da ne wani ya gaya manzon Allah wata kalmar, wallahi hukuncin kisa ne a kan shi, amma ƙauna ta sa bai san me zai faɗa ba. To sannan ko makaho ko mai ido, wanda duk yi wa manzon Allah ba daidai ba, Allah ba zai ɗan ƙafa ba, ba ruwansa da jahilcinka. Naka shawara ta shi ne mu koma makaranta, mu je mu ji irin yadda sahabbai a gaban manzon Allah suke yaban manzon Allah, mu ga irin kalmomin da suke gaya masa. Sannan mu ga irin yadda mai ishiriniya yake gaya wa manzon Allah kalmomi na yabo. Sannan sai mu dawo kuma namu na Hausa, mu ga irin yadda ma Nasir Kabara ya dinga gaya wa manzon Allah kalmomi da sauran malamai da Hausa, saboda mu ma mu ƙoƙari mu yabi manzon Allah saboda mu dace da wannan abu. Haka wannan ita ce shawara ta ga wannan lajina mai albarka. Sannan kuma ga ƙauna da nake gani ta matasa, kowa da ya taso yana soyewa annabi yabo. To wannan abin yana da daɗi kuma yana da burgewa. To amma ya kamata a yi shi wajen ilimi wanda ya kamata, kalmomin da ya kamata a gaya manzon Allah ya kamata. Ita ce yanzu duk wanda ya ce manzon Allah goshin jirgi, waye jirgi, me aka yi aka yi jirgi da in za ka yi tashbihi da manzon Allah ka ce mai goshin jirgi, ai ka faɗi wata magana wacce take ta ƙasƙantawa. To ya kamata ka nemo kalma wacce idan ka sa ta yabo ne iya yabo.
Sai mun koyi shama'ilul muhammadiyya, sai mun koyi sirar manzon Allah da tarihin manzon Allah da hadisai da kuma yabo da aka yi wa manzon Allah. To in Allah da idan muka yi, sai mu tashi gaba ɗaya mu zanto cewa duk wanda yake yaban manzon Allah ya zama annabi ran kiyama an sa shi shi ma yaba manzon Allah, saboda yaban yayi shi wajen ƙauna da kuma yin shi cikin ilimi. Haka na fatan ba tare da tsawaita ba, wanda duk ya zo wannan waje Allah ya saka masa alkhairi. Kuma malam yana addu'a ga wannan tafiya, in Allah ya so ya da wani uzuri ne ya taso da bayan da aka iya, amma in Allah ya da nan gaba wata rana insha Allah za a samu dama a halarci wannan waje. Kuma yana addu'a Allah ya ansa wannan maulidi kuma ya ajiye mana har zuwa ran kiyama, kada wani abu ya taba mana. Ubangiji, duk wanda yake jina da yan uwa da iyaye, ka sa mu a cikin riga ta arziki na ma'aikin Allah wanda ba za ka tuɓe mana ba har abada. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma assalam.
Alhamdulillah, wannan da'ira mai albarka tana godiya da addu'a da ake mata da fatan alheri. Ubangiji Allah ka tabbatar mana, kuma Allah ka kara mana ƙaunar Annabi Muhammadu. Allah ka yi Malam Musa gida lafiya da duk malama da suka zo da sha'irai da suka zo suka yabo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka bai da su gida lafiya. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu miƙa za a yi karatun haihuwa. To wanda yake tsaye da Allah ya kamata a samu nutsuwa, za a yi karatun haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bacin nan idan an gama za a ba Malam Umar mai wuta, sai kuma a ci gaba da inda aka tsaya. Da Allah ya mana afuwa saboda akwai wanda suka ɗan zo da wuri suka gaba gabatar da su ba. To dama wannan karatun haihuwa dama akwai lokaci da aka bayar, shi ma lokacin sa ya wuce saboda wannan ɗan matsala da muka samu. Dan Allah dan annabi kowa ya yi haƙuri saboda arzikin. Mun gode, Allah saka da
Ya tauna ba zagi ba. Domin ya huta ba, kai asali ma shi bai huta ba, dudan mu samu Allah da shi kenan ga abu da yi.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. Tana cewa, tana ba da labari, tana cewa yayin da ta cikinta da shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama ya kasance a watan Rajab ne. Bika ya Rasulullah, lalai da kai ya ma'aikin Allah. Nana Amina ta ce, wane ne kai? Ice ni ne Adamu uban talakai. Ta ce da shi, me kake nufi? Ice ki farin ciki sai da Amina, hakika kina ɗauke da annabi wanda yake shugaban halittar Allah baki ɗaya, abin alfaharin ƙabilar Rabi'atu da Murabu. Nana Amina ta ce da wata na biyu ya zo, so na mutum ya shigo a gare ni yana cewa, assalamu alaika ya Rasulullah. Na ce da shi, wane ne kai? Ice ni ne shi su. Na ce da shi, me kake nufi? Ice ki yi bishara sai da Amina, hakika kina ɗauke da ma'abocin fassara da hadisi. Yayin da wata na uku ya yi, Nana Amina ta ce so na mutum ya shigo a gare ni na cewa, assalamu alaika ya nabi Allah. Na ce da shi, wane ne kai? Ice ni ne Idrisu. Na ce da shi, me kake nufi? Ice ki yi bishara sai da Amina, hakika kina ɗauke da annabi jagora. Yayin da wata na huɗu yayi, Nana Amina ta ce sai mutum ya shigo a gare ni na cewa, assalamu alaika ya habiballah. Na ce da shi, wane ne kai? Ice ni ne Nuhu. Na ce da shi, me kake nufi? Ya ce ki bishara sai da Amina, hakika kina ɗauke da ma'aboci annabi, ma'abocin nasara da buɗe-buɗe. Yayin da wata na biyar yi, Nana Amina ta ce so mutum ya shigo a gare ni na cewa, assalamu alaika ya safwat Allah. Na ce da shi, wane ne kai? Ice ni ne Hudu. Na ce da shi, me kake nufi? Ya ce ki yi bishara sai da Amina, hakika kina ɗauke da ma'abocin ceto, ceto mai girma ranar sakamako, shine ranar kiyama. Yayin da wata na shida shi, Nana Amina ta ce sunan mutum ya shigo a gare ni na cewa, assalamu alaika ya rahmatallah. Na ce da shi, wane ne kai? Ice ni da Ibrahim Al-Khalil. Na ce da shi, me kake nufi? Ice ki yi bishara sai da Amina, hakika kina ɗauke da annabi maɗaukaki. Yayin da wata na bakwai yayi, Nana Amina ta ce sunan mutum ya shigo a gare ni yana cewa, assalamu alaika ya man iktarahu Allah.
Na ce da shi wane ne kai? Ice ni ne Isma'ilu abin yankawa. Na ce da shi me kake nufi? Ya ce ki yi bishara ya sai da Amina, hakika kina ɗauke da annabi wanda yake mai rinjaye kyakkyawa. Yayin da wata na takwas yayi, na Amina ta ce sai mutum shigo a gare ni na cewa assalamu alaikum ya khairat Allah. Na ce da shi wane ne kai? Ice ni ne Musa ɗan Imran. Na ce da shi me kake nufi? Na ce ki bishara sai da Amina, hakika kina ɗauke da wanda za a sako da Alƙur'ani. Yayin da wata na tara ina na Amina ta ce sai mutum ya shigo a gare ni na cewa assalamu alaikum ya khatima rasulullah. Na ce da hakika kusaci ya kusaci a gare ka ya ma'aikin Allah. Na ce da shi wane ne kai? Yace ni da Isa dan Maryam. Na ce da shi me kake nufi? Ya ce ki yi farin ciki sai da Amina, hakika kina ɗauke da annabi abin girmamawa, ma'aiki abin ɗaukakawa. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وبشر هذا النبي وما كتبناه وما تلوناه وهب لنا بذلك البشارات في كل طرفة وفي كل لحظة. يا من أمره بين الكاف والنون، يا من يقول لشيء كن فيكون. An rawaito ga ɗan Ishaku yake cewa hakika na Amina, Allah ya kare da gare ta, tana cewa yayin da ta cikinta da shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama, ta ce ba ta ji abin da mata suke samu na nauyi ko kuma wata damuwa ba kamar yadda mata suka kasance suna samu. Ta ce illa dai na ga sabanin al'ada ta ne. Ta ce a wannan tsakani sai mai zuwa izo mun tsakanin bacci da watsaki, sai ke cewa da ni ki sani cewa ba kina ɗauke da cikin shugaban halittar Allah baki ɗaya. Ta ce sai ya tafi gaba ne na ban kuma ganin sa ba a sai da haihuwa ta ta kusato, sai zo gare ni ina gaya mu ina karanta mu wa'insu baituka na wato ina karanta mu wa'insu baituka ina cewa uizuhu bil wahidi min sharri kulli hasidin summa sammihi Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Yace idan an haife shi, za a haife shi a nema masa tsari a gurin Allah daga dukkanin mai hasada, sannan a aibace shi da suna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An rawaice ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wato a cikin wannan shekara ta shekarar giwa da aka samu cikin shugaba sallallahu alaihi wasallama, to dukkanin matan da ta samu ciki, to abin da za ta haifa ya zama namiji ne saboda girmamawa ga shugaban halitta. Na Amina, Allah ya kare da gare take cewa yayin da ta cikinta da shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama ya kasance wato daren Juma'a ne, kuma a cikin watan Rajab ne. Ta ce sai babu wani gida da yake Makka face sai da haske ya shiga cikin wannan gida. Sannan a cikin kowane wata da zai shigo daga wannan wata na Rajab har zuwa wata Rabiul Awwal, wato sai an ga abun mamaki a cikin wannan wata na Rajab. Saboda haka sai aka katangar Kisra wata sama da shekara 1000 ba a taɓa ganin girgizar ta ba, sai aka ga wato ta girgiza, ta yi rauni. A cikin wata na biyu ganinsa na farko, sai dukkanin halitta Allah kowa idan ga jin farin ciki a cikin zuciyarsa, aka sa masa farin ciki. A cikin wata na uku sai korama ta sawato da ba a taɓa ganin kafewarta ba sai ta kafe. Sannan a cikin wata na huɗu kuma sai asiran fake suka dinga bayyana, ma'ana aka dinga ganin wato tsuntsaye da sauran halittu na dabbobi suna fircin samun cikin shugaba sallallahu alaihi wasallama. A cikin wata na biyar sai ita kuma korama ta Buhairatu wacce an manta da ita idan ruwan, sai aka ga ya kawo ruwa take. A cikin wata na shida sai wuta da suka yi shekaru suna tawassuli da ita, wato sai aka ga ta mutu ba tare da an kashe ta ba. A cikin wata na bakwai da nasa na farko sai aka ga wannan katangar ta Kisra wanda babu wata katanga mai kaurin ta a duniya, sai aka ga ta dare ta tsage. Sannan kambun kan mulkinsa na sarkin Kisra da makaran mulkinsa da a duniya a lokacin babu sarki kamar sa, sai aka ga ya faɗo ƙasa. Saboda haka a cikin wata na takwas sai sarkin Kisra bakin cikinsa i girmama, i makara, i shaƙe shi. To sai yake tara bokayensa da malamansa na fada, yake tambayarsa menene wannan alfarra da suke faruwa a duniya. Sai ake cewa da shi hakika haihuwar ɗan Adnana ce ta kusato, wanda shine annabin ƙarshen zamani, shine wanda labarinsa da siffa suke cikin Attaura da Linjila da Zabura Alfurqan, wato Alqur'ani mai rarrabe gaskiya da ƙarya, kuma shi za a sako da Alqur'ani a cikin dare na farko a cikin wata na tara, shi da wata Rabiul Awwal. Saboda haka sai wani sabon farin ciki isa daga zuciyar Nana Amina tare da farin ciki da dukkanin annashuwa. A cikin dare na biyu sai ta dinga jin magana, ba ta gani mai magana, ana ce mata ki farin ciki, ma'ana ki bishara sai da Amina da samu burin ki na soka shugaba sallallahu alaihi wasallama. A cikin dare na uku sai aka ce da ita, hakika ki sani kina ɗauke da wanda zai tsaya da gode mana da yabonmu. A cikin dare na huɗu sai ta daga jin tasbihin mala'iku daga can sama. A cikin dare na biyar sai ta ga Annabi Ibrahim a farkinta yana cewa da ita, ki bishara sai da Amina da wannan annabi maɗaukaki mabocin daraja da tsororuwar ɗaukaka. A cikin dare na shida sai aka ƙara mata farin ciki a cikin zuciyarta. Farin ciki bai yanke ga Nana Amina ba, bai kuma ne santa ga farinta ba. A cikin dare na bakwai sai wani hasken yadda ya ƙara kurɗowa ga Nana Amina, ya game dukkanin buƙata ta ta. A cikin dare na takwas, wato sai ta dinga jin wani harshe mai sanya farin ciki da nutsuwa yana shela ina cewa, ya sai da Amina, hakika yi wa hasken haske watan watanni ya gabato. A cikin dare na tara sai arzikin ta bayyana da wadata. A cikin dare na 10 sai ta zama mala'iku sun rude suna yabo ga Allah, suna godiya ga Allah, suna kirari ga Allah. A cikin dare na 11 sai aka tafi da dukkan wata damuwa da wahala ga Nana Amina. A cikin dare na 12 sai ta tabbatar da hakika abin da yake cikin cikin ta ya kusa da bayyana. Allahumma salli ala
محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق
ناصر الحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
واجعل هذا النبي المكرم والحبيب المعظم قوت أرواحنا وروح أشباهنا في الدين والدنيا والآخرة، وجعلنا من أكبر الناس حظا من وراثته، وجعلنا في مشاركة الحج البهية أبدا بحيث لا تهجونا عنها ولو لحظة من الدهر يا ذا الجلال والإكرام. Wannan hali sai wato hali ya kama na Amina, mace tana gida ita kadai, ba ta taɓa haihuwa ba, kuma babu kowa a gidan, suna gindin Ka'aba. Da yin wannan tunani sai Allah ya aiko da wani tsuntsu fari izo, mala'ika ne da siffar tsuntsu, isha kirjinta, sai aka tafiyan mata da wannan razani da wannan tunanin. Sai aka bata nutsuwa, aka zo mata da wani abin sha daga gidan aljanna fari tas, tana karɓa sai haskake ta da haske maɗaukaki. Saboda haka sai aka yayi mata hijabi, sai ta ga mataye dogwaye farare sun cika ɗakinta, sun zuba mata ido. Wata ruwaya aka ce su take cewa da su, a ina kuka san da ni kuka zo zuwa gare ni? To sai ɗaya daga cikin take cewa ai mu ne suna na Asiya, wannan kuma suna na Maryamu ne, wannan kuma raguwar 'yan matan gidan aljanna. Nana mai Allah ya kare da gare ta take cewa sai ta ga an saki wani yanki fari daga sama, sai da zai cokali zuwa ƙasa ya sanya hijabi. Da sai na ga wani mazaje na gansu sun yi ado, suna kaiwa suna kawowa da santana a hannunsu na azurfa. Da sai na ga kashi kashi wato na tsuntsaye suna kewaye, suna shaƙi, suna shawagi akan ɗaki na. Wato sai na ga bakunan su wani zumar ruzu ne, kuma fukafukan su na yakuti ne. Nana Amina ta ce shugaba sallallahu alaihi wasallama da izo zai bayyana, take cewa sai ya bayyana, sai na gan shi wato tabbataccen kaman wanda yake babba a wannan lokacin, masani ga Allahnsa. Wato ya shimfiɗa hannunsa, sannan ya zo ya ɗaga kansa, ya ɗaga hannayensa zuwa sama. Ta ce sai na ga haske yana fitowa a ƙarƙashina, kuma na ga ƙanshi yana, na ji ƙanshi yana fitowa daga ƙarƙashina. Akwai Nana Safiya ta Sayyidi Abdulmuttalibi take cewa yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya sauka, ta ce ta ga alamu guda shida. Daga ciki ta ce ya bayyana yana mai sujada ga Allah, sannan ya dago kansa sama yana cewa la ilaha illallah wa inni rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Take cewa sai na yi nufin wato na ɗauke shi na wanke shi. Ta ce sai na ji hatifi yana cewa Ya Safiyatu la tut'ibi nafsaki fa inna qad akhrajnahu mansuran Tehran tayyiba. Kake wahala da kanki ya sayyida Safiya, hakika mun fitar da shi ne wankakke shafaffe da mai, babu ta kazanta a tare da shi. Yace ne da in ɗauko abin da ake lulluɓe wanda aka haifa da shi, tace sai na samu khatimun nubuwa a tsakanin kafaɗinsa, na same shi da kuma yankan cibi. Akwai wato sai da faɗi mai Abdullahi Sadafiya, ta ce tana gida. Ta ce wallahi da haske ne za su kawo, babu abin da yake cikin wannan gida sai da ya zama na haske ne. Ta ce wallahi da taurari suka dinga haskakawa suna yi ƙasa, sai da zaci kuwa za su faɗo a kan wani. To a wannan hali mana Amina, Allah kare da gare ta, sai aka yaye mata hijabi, sai da ta gano wato mahuɗar rana shine gabashin duniya, ta gano kuma mahaɗar rana shine wato yammacin duniya. Babu komai a duniya sai taura, sai tutoci guda uku. Tuta ɗaya an kafe ta a gabashin duniya, ɗaya tutar an kafe ta a yammacin duniya, ɗaya tutar an kafe ta a kan Ka'aba. Sai hali ya kama ta, sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya bayyana.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sallallahu alaika wa ala
alika wa sallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya judal jud wal jud juduka ya Rasulullah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya madadal madad wal madadu madaduka ya Rasulullah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya majadal madad wal majadu madaduka ya Rasulullah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya asal al asali wal asalu asaluka ya Rasulullah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya fadl al fadl wal fadl fadluka ya Rasulullah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya nur al nur wal nur nuruka ya Rasulullah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya sirr السر والسر سرك يا رسول الله. يا رسول الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
السلام عليك يا حسن الحسن والحسن حسنك يا رسول الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
السلام عليك يا زينة الزينة والزينة زينتك يا رسول الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
السلام عليك يا قرب القرب والقرب قربك يا رسول الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
السلام عليك يا فتح الفتح والفتح فتحك يا رسول الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نيم المقرب المبرور.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نيم المؤيد المنصور.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نيم الولي المشهور.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نيم الخاشم الخاضع.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نيم القانت الذاكر.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نيم الجليل الجميل.
Sallallahu alaika wa sallam.
يا رسول الله أنت المشكاة والمصباح.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
يا رسول الله أنت الكأس والراح.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
يا رسول الله أنت الخير والنجاح.
Sallallahu alika wa sallam.
يا رسول الله أنت الغنيمة والرباح.
Sallallahu alaika wa ala alika wa ala alika wa sallam.
هذا الشفاعة يا سيدي يا رسول الله وأنت الطبيب والإله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله وأنت الضوء والسراج.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله وأنت الطريق والمنهاج.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
كفاية الكفاية يا سيدي يا رسول الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
كفاية العناية يا سيدي يا رسول الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
نصرة النصرة يا سيدي يا رسول الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
ولاية الولاية يا سيدي يا رسول الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
أمانة الأمانة يا سيدي يا رسول الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
محبة المحبة يا سيدي يا رسول الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
مودة المودة يا سيدي يا رسول الله.
Sallallahu
Amin.
رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
زيارة زيارة يا سيدي يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك، صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Uwa, kamar yadda aka saba, shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam ya inganta hadisi ya ce duk wanda ya yi salati ɗaya Allah zai masa 10, wanda ya mun 10 Allah zai masa 100, wanda ya mun 100 Allah zai masa 1000, wanda ya mun 1000 za mu shiga aljanna da ni da shi.
Sallallahu alaihi
Sannan ya inganta shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ina tare da wanda yake so. Sannan ya inganta shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta sallama a gare ni ya ce assalamu alaikum ya rasulullah, manzon Allah ya ce take take isuwa a gare ni, ya ce sun ma da salama ilaihi, ni ma sai mai masa ce assalamu alaikum ya wani. To gaba ki ɗaya mu sallama a gare ka shugaban halitta, ga ma a gaban ka. Allah dan isassan sarkinka ya rasulullahi, dan isar mahaliccinka, dan baiwar masoyinka, dan karamci na Ubangiji Allah, kai ne azizu, kai ne mannan kai ne wahidu ahadu as-samadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu ahad.
da gaske,
Allah dan isar zatinka, Allah dan kyautarka ta izza ta buwaya, Allah kai ne azizu, kai ne jawadu, kai ne karimu, kai ne muɗi, kai ne kai suna kai da da'imul ma'ruf. Allah dan kyautarsa a saita da kake dan rahamaniyarka, Allah dan jin kanka, dan alfarma annabi Muhammadu Ya kai mana namu ni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan soyayya da kake wa manzon Allah, dan sarkin imanin manzon Allah, dan sirrin da kake ga manzon Allah lokacin da kai Isra'i da shi ka gana da shi ba wanda isan abin da kuka sai kai sai shi ya kusace ka ka kusace shi igan ka ka gan shi.
sallallahu alaihi wasallam. sallallahu
Allah dan wannan sirrin da kuka yi da shi da bai gaya kowa ba, Allah muna ƙauna dan kimar annabi Allah dan daraja da martaba da kake ganin annabi da ita, Allah dan soyayya da isa kai annabi Muhammadu Allah dan isar manzon Allah a wajenka, Allah dan darajarsa da kimarsa, Allah ka gafarta mana.
sallallahu alaihi sallallahu Amin.
Allah dan alfarma sayyidi Abdullahi da Nana Amina, Sayyidatina Suwaibatul Aslamiyya, Na Halimatu Sa'diya, Allah dan sayyida Hadijatul Kubra da sayyidatina Aisha, Allah dan Nana Hafsatu, anha.
Radiyallahu anhu. Radiyallahu anha. Radiyallahu Radiyallahu anha. Radiyallahu
Khadija dan dukkanin matan manzon Allah, dan sayyida Fatima radiyallahu ta'ala anha, Allah dan sayyidi Abdullahi Qasim, dan sayyidi Mu'azzam, dan sayyida Ruqayyah, dan sayyida Zainab, dan sayyidatina Ummu Kulsum, Kamun kafa da sayyidi Hasan da sayyidi Husain, Allah dan sayyidi Abubakar ne Siddiq, dan sarkin imaninsa, Allah dan gaskiya da ƙarfin zuciya na Sayyidina Umar Allah dan sarakuta da kunya da kyauta irin Sayyidina Usman, Allah dan ƴan uwa ta jini da saudantaka ta Sayyidina Ali, Allah dan Allah mun durƙusa gare ka durƙusan makwaɗaita mai wanda almajirai talakawa dan alfarma annabi Muhammad Allah dan arzikin annabi Muhammad ka tabbatar da zuriyar mu da soyayyar manzon Allah duk mutanen da suke raye darare irin wannan, Allah ka tabbatar da mu akan wannan magana.
Radiyallahu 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 anha. Radiyallahu anhu. Radiyallahu Radiyallahu anhu. Allah wajahu. sallallahu alaihi sallallahu Amin.
Ran da muka zo za mu tafi, Allah ka haɗa mu da manzon Allah wasallam.
sallallahu alaihi
Mu ce mu ziyarar kabarin manzon Allah. Amin. Kabarin manzon Allah ba yankewa. Allah ka ziyarar ka arzita mu da soyayyar manzon Allah ta zahiri da ta baɗi.
Amin.
Allah ka sa manzon Allah ya ɗauki sitamfinsa na cikin isa a cikin diwani.
Amin.
Sa mu cikin Allah dan alfarma annabi Muhammad Rasulullah kai ganin manzon Allah ka mana amfani da mushahada da kusaci dan alfarma Dukkanin wani bala'i Allah ka ɗauke mana.
Saboda Rasulullahi. Sallallahu alaihi Dan izil arabi. Saboda
Allah ka ba mu tattalin arzikin mu a hannun mu.
Amin.
Dukkan wata annoba kashe kashe da sace sace Allah ka ɗauke mana.
Amin.
Allah mun tuba ba dan mu ba dan mu ba ka ba mu da aiki ba mu da kowa ba mu da kuma ka dubi kadarin annabi Muhammad Allah ka saki indarar arzikin ka gare mu.
sallallahu alaihi wasallam. Saboda Rasulullahi.
Allah ka mana da fi'i da jalibi da hirzi da manzon Allah. Allah dan alfarma annabi Muhammad kowa ka biya masa buƙata.
Amin.
Wanda duk ba shi da mahalli Allah ka ba shi.
Saboda
Allah dan amin ka ƙara masa.
Amin.
Wanda bai taɓa zuwa ziyara ba Allah ka kai shi.
Amin.
Allah ka bashi.
Amin.
Jari Allah ka bashi.
Amin.
Wanda ba shi da aure Allah ka bashi.
Amin.
Shi Allah ka ƙara masa.
Amin.
Yan mata da zawarawa da kuma matasa da suke neman aure kowa ka haɗa shi da abokin arziki.
Amin. Saboda Saboda Saboda
Ubangiji da duk ba a zaman lafiya kai zaman lafiya. da ake da shi a kan wannan
Da muke wa manzon Allah, Allah ka ɗauke dan arzikin annabi Muhammad, ka cika mu da arzikin manzon Allah, ka saki indararen arziki gare mu, ka ba mu arzikin da manzon Allah zai alfahari da shi. Kowa a cikin mu kai masa arziki dan jarrabawa.
Daga alif an baki har zuwa sauka, Allah ka hore. Karatun addini daga ƙasa, Ubangiji, har sama, Allah ka hore, ka ba da na tsoronka. Karatun zamani, faɗuwa jarraba da yake, Allah ka ɗauke, ka sa an karatun dan alfarman manzon Allah, ka sa a amfane shi duniya da lahira. Allah ka sanya adalci da tausayi a zukatan shugabannin. Allah ka shirye ma kai masu fitinan mu. Allah, idan ba masu wanda ba masu shirya ba, Allah kai kake da runduna, Allah ka yake su. Allah, duk wanda yake da fanɗararren ɗa, Ubangiji ko ya Allah ka shirye shi. Allah ka shirye mu gabaki ɗaya, ka ba mu arziki mai nauyi mai ƙarfi wanda annabi Muhammad zai alfahari da shi dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
اللهم اغفر لنا ما قدمنا. آمين. وأسررنا وآلنا وأنت أعلم به منا. اللهم إنا نسألك كل خير سألك منه محمد نبيك صلى الله عليه وسلم. آمين. ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Salati goma ga Annabi. Salati goma ga Annabi.
آمين. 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 آمين.
آمين.
آمين. آمين. آمين.
على سيدنا محمد.
آمين.
صلى الله عليه وسلم.
عزيز عليه ما عنتم عليكم.
آمين.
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 لا إله إلا الله.
آمين.
رسول الله.
A zauna kawai.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
هواه ثم هداه فهدى نفر بهدي
وكيدا قد أغناه. محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
الله طهره والله أرسله للخلق
طرا فما في رسل شرواه. محمد وأدناه وأعلاه.
الله أكرمه في يوم مولده
وليل أسراه. محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
الله أرسله للناس أجمعين قد ما رسالة ما أغنى وآلاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
قامت سريرته وقد شريعته وتم صورته وتم معناه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
والخوارق ذاك الخلائق والغرب خالقه لولاه ما شاء. أسر الحبيب به جبريل خادمه والحق ناجاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
وأنا عجائبه وأنا كذائبه وفيه له وفي سراه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
وتلك رحمته وتلك مهنته وتلك هجرته وتلك براياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
ولي بلا سبب ولي بلا عجب أبو بلا سبب فدي سجاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
تلك نعمته وتلك طلعته وتلك طلعته وذا محياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
تلك مكته وتلك طيبته وذي تلاوته وذاك دنواه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
وذا مخاطبه وذا مقادمه وذي ودائه وذي خطاياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
وذي شفاعته وذي رسالته وذي فصاحته وذي سناياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
وذي شفاعته وذي بصالته وذي كرامته وذي مزاياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
صل يا ربنا وسلم على هذا الحبيب وكم لرب بشراه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
يا ربنا أكرم بأسماء.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
محمد بشر وليس كالبشر، سر الحق وربي لا سماه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
يا ربنا وسلم على محمد المصطفى ما دام مغناه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
صل يا ربنا وسلم على مول العطايا بيمناه ويسراه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
صل يا ربنا وسلم على محمد من شفا جسمي وأضناه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
ربنا وسلم على محمد وبقلب.
الحمد لله رب العالمين.
Abuwa mun ce alhamdulillah. Kamar yadda ba za mu tsawaita ba a tsarin yadda muke dama daga karatun haihuwa mu sai mu ba ku guri kuma a ci gaba da yabo na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Dama makasudin da ya zama shine wannan karatun haihuwa. Shi a cikin sirri muke cewa kuma abu da farani dan wulidar Mustafa wa haqqal hana. To shi kenan, kuma yanzu dukkan abu kuma ya yi aikaice lokacin sa. Malamin ya yi magana a Malam Musa wanda ba ja zami ba, amma a irin babin abin da muke kai na waɗanda ya kasance ilimi bai ishe mu ba, Allah ina ba da shawara. Akwai littafi yana nan na fikihu a hadari, wato shimfiɗa a hadari ta isa abin da ba wai ka tashi musulmi a lahira ba, insha Allah za ka tashi mumini insha Allah. Wani abu na gwaninta da yake ciki, maganarsa ƙwaya ɗaya tak da yake cewa bai halatta ga mutum ya aikata wani aiki ba har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin. Nukuɗa ce wata ta ishi rayuwa. Sannan idan ka ɗauki abubuwan da ya hanyar na fila ce, kana lokacin da za ka yi tattara na fila ce, kana lokacin da ka zauna ka hori dare da shi na fila ce, ƙarin neman shiga ake. Abin da ake nema dama shine asali a samu soyayya sa baki sallallahu alaihi wasallam. To idan aka same ta, to sai a samu shi kuma aiki, shi kuma sai jawo ka zuwa tsarkakakkiyar ita kuma soyayya. Ba ina so ba kawai, a'a, mu kuma za a sallallahu. Idan kun ce kuna son Allah, manzo Allah ne ce ku bi ni. To abin da ya zuba addini da shi shine sunnarsa. Mu kiyaye gwargwadon iko, mu kiyaye gwargwadon iko, aka samu wannan, alhamdulillah.
Kaga, abuwa da Allah. Musa. Kaga ya tashi, ya tashi daga nan wajen. Ba mu hanya. Eh. Na Mustapha, mana yana neman shi. Eh, ko da hanyar fita can, da hanyar fita can. Shi bara neman mu. Hanyar fita, hanyar fita. Hanyar fita nan.
Sallallahu alaihi wasallama afsa aiki. Wani mawaƙi na cewa ta'sir ilahu wa anta tazharu hubbuhu hadha la amri bil qiyas badi'u. Kana bayyana da san annabi amma kuma kana saban Allah. Yace lallai abu ne mai kyau so san annabi ya ne. Law kana hubbuka fi Sadiqan la'anatuhu innal muhibba liman yuhibbu muti. Idan san da kake manzon Allah na gaske ne da gaske, ya ce to lallai za ka bibiyi manzon Allah, ka zama kana koyi da annabi, kana biyayya ga manzon Allah. Saboda me? Shi masoyi mai biyayya ne ga abin da yake so. To annabi sallama shi ya tattare dukkanin wani matsayi da dukkanin irin nau'i soyayya da za ka yi wa wani, to annabi shi ya tattare wannan nau'i na soyayya. Duk wani abu da zai jawo a so mutum, ko kyau, ko ɗaukaka, ko kyauta, ko matsayi, ko isa, annabi ya tattare wannan matsayi. Shi ya kamata ka tattare wa kai wannan soyayya sallallahu alaihi wasallama. Shine shehu ke cewa huwal kullu minhul kullu badanan wa zahira wa bahar suwahu ma lana fihi mashrabu. Annabi shine duka, dukan ma daga manzon Allah ta fita, badanan baɗini wa zahiran da kuma zahiri. Duk wani kogi in ba na annabi ba, shehu ya ce wala ba mu da wata mashaya a ciki. Haka shehu Barham yake cewa, shi yasa yake cewa ko yake cewa fa wa wallahi la tafi Ahmad saniya fa Ahmad fardu jawharul lam yukassar fa asartu hubbal Mustafa duna ghairihi walau kuma kulsum walau kana Maryama fa wallahi ma fi qalbi hazzun li ghairihi fa ghayru rasulillahi laysa li ta'alama. To shi ne yake wa yake cewa duk kogin da ba na annabi ba mu da mashaya. To shi Ibrahim Muhammadi adana Muhammadiyya in nutso ya nutse. To shi yasa tuta shi Ibrahim har yanzu tana nan a tsaye, kuma har alƙiyama ba za ta kwanta ba. Haka za a take shi, za a take shi kan tana har zuwa kuma alƙiyama. Da haka Allah ya ƙara mana san annabi da dukkan wanda suka zo wannan guri, Allah ya mai mana da su gida lafiya, da dukkanin wa malamai Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya biya kowa bukatunsa. Ba tsawaita zan yi ba saboda yanayin mutane da kuma yanayin lokaci. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Barka da zuwa. Yana kusa. Malam ma'aiki ya hau.
Allah na in yi shi habibi annabina. Ina masu wajen Allah daga hannu sama na gano wannan.
Sayyidi Sani mai sa'a, Allah ya mai da kai gida lafiya, Allah ya ƙara kusanci.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الهادي إلى صراط المستقيم. Annabi. Rayuwa da ku daɗi, mutuwa da ku, mutuwa da ku, Allah ba zai Rayuwa da ku
Yau, baba ɗan gyara baba, baba ɗan gyara yau.
Mutuwa da ku daɗi.
Kaga da budurwa na aure na ka rusa da baba. Duk wannan kwalliya ka je baba. Sai ka ce aka rama kalla.
Rayuwa da ku daɗi, mutuwa da ku daɗi, mun koma da ku ba zai kona ba.
Rayuwa da ku daɗi, mutuwa da ku daɗi, mun koma da ku, da ku ba zai kona mu ba.
Mutuwa da ku daɗi, kiyama da ku daɗi, duniya da ku daɗi, tauhidi da ku daɗi, ikhlasi da ku daɗi, imani da ku daɗi, ihsani da ku daɗi, girma da ku daɗi, yarinta da ku daɗi, tsufa da ku daɗi.
Idan mun yi ta hannu dama, sai mu yi ta hannun gefe, dan ba zan ce hannun hagu ba. Allah ya saka da alkhairi. Ɗan uwa, a taƙaice Malam Ashir Sanu Ismail ya gabatar daga shi. Malam Ashir Sanu Ismail, bismillah. Akwai to ‘yan uwa, a yi mun afuwa in na yi gaba gadi zuwa na kenan. Akwai yan uwa da yawa wanda da su aka fara maulidin nan, kuma wallahi har yanzu ba sallame su ba, kuma in Allah da yanzu duk za a gabatar da su. Akwai Malam Mai Bayarabiya, akwai Malam Nura Sheka, akwai Jangwarzo, duk suna nan gurin, da su aka fara maulidi. Wallahi sai yanzu na gansu duk a farko, kuma duk ba a gabatar ba shi. Ai mana afuwa masoya Annabi, dan Allah. Malam Mai Bayarabiya da shi da Malam Nura Sheka sai su yi abin nan minti biyu a sa albarka, sai mu koma kan iyayen namu. Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah. Ẹjọ́ ẹgbẹgbẹ́ ẹgbẹgbẹ́ wọn kọ́ ṣẹ́dọ̀ àgbẹ̀. Èdìdé èdìdé Alájí Hamza ó ti dé. Ó ti dé láti jẹ́ àkàrà láti jẹ́ àkàrà. Wọ́n mọ́ dàlá ló kẹ̀kẹ́ mẹ́yìn. Torí Anábì Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wo.
A jinjina Annabi Muhammadu. A tafa wa Nana Fatima.
Bismillahi sarki Allah. Sarki na sarki ɗauke illa. Ya rabu Allah sarki ɗauke illa. Ni zan yi yabon masoya Fatima.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم.
Ta'ala wa barakatuh. Lallai muna cikin farin ciki saboda halartar wannan maulidi.
Abu biyu zan iya gaya mana, domin yau an dace da rana ce da aka yi Isra'i da Mi'raji da Sayyidul Wujud wa alami shuhud sallallahu alaihi wa sallam, wanda shi wannan Isra'i shine mu'jiza ta biyu ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda Isra'i nan yana nuni da cewa Allah ya girmama manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Akwai wato sauran annabawa kamar annabi wato Yunus bin Mata, shi Allah ya gana da shi manzon Allah. Shi sa mai Sheikh Alfazazi yake cewa dunu wa makana dunu wa istifa'in la dunu wa makanati. Shi wannan ɗaukaka da aka yi wa manzon Allah ba wai ɗaukaka ba ce ta cewa an gana da annabi Allah ya kori gare shi a ce ina da wani waje. An siffanta ne cewa saboda ɗaukakar darajar manzon Allah. To saboda haka wannan Isra'i ina da ma'anoni, ina da sirrika masu ƙarfi, wanda na Fatima alaihi salam a lokacin tana shekara 5, amma a wannan lokaci ta fito ita ta ga mala'ika Jibrilu a wannan shekarun, ta gan shi da siffarsa, kuma ta yi tamakkuni ta gan shi, ta koma garau ta ji ta gaya wa babanta cewa gashi nan ana sallama da kai ya Rasulullah. Saboda haka a wannan sirrin biyar a ranar ya fita, shine har aka samu sallah biyar da dai abubuwa wanda sauran malamai za su iya faɗa wannan abu. Sannan shi yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka riƙi yaban manzon Allah wani sanadari ne iksiru sa'adati ne, haka Shehu Ibrahim ya gaya mana. Sannan yaban manzon Allah, annabi ba abin da ya fi so irin ka yabe shi. Idan ka yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to babu abin da manzon Allah zai saka maka da shi fiye da ya so ka kuma ya yarda da kai. Domin a gaban manzon Allah an zo an yabi manzon Allah, manzon Allah ya yi wanda akwai a wanda annabi ya yi umarni ya ce an gan shi duk da aka gan shi a kashe shi, amma ya zo ya yi sake ya zo gaban manzon Allah, ina buɗe fuskarsa da manzon Allah ya gani sai fara yaban manzon Allah. Maimakon kashe shi da za a yi, sai manzon Allah ya lulluɓa masa bargonsa kuma ya tabbatar masa da aljanna. Saboda haka ba abin da za mu ce sai godiya, inda kowa izo wannan waje mai albarka, Allah mai da shi gida lafiya. Allah kuma ya ƙara mana san annabi, Allah ya ƙara mana san ahalin manzon Allah da sauran bayan Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Kalmomi khairul kalami ma qalla wa dalla. Haka muke so a dan tunatar da masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam wani ɗan abu mai amfani, sai a takaita saboda yan uwan da yawa. Allah ya saka da alkhairi. A dangane da sha'irai da suke baya a nan, wallahi ba na iya ganin su. Muna neman alfarma ga masoya annabi cewa idan sha'iri ko malami ya gama gabatarwa, maimakon ya shigo ya fita ta inda ya shigo, ya fita ta nan, ya fi masa sauƙin fita, saboda nan cunkoson gurin fita ya fi wahala, shigowa ya fi sauƙi. Sannan idan sha'iri ya zo, a yan a amshi da yan uwa masu mandiri ko masu fiyano su jira shi a baya, shi kuma a yau da shi nan gaba, saboda mu dinga gani muna gabatarwa, saboda idan yana baya ba za mu gan shi ba. Mun gode da masoya annabi da haɗin kai, Allah ya saka da alkhairi. Kuma wannan shiru da nutsuwa da aka samu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da mu gida lafiya gaba ɗaya.
بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. ولك hannu mu gaida manzon Allah. Rabbana salati ga rasuli ya abal bushra, asalin usuli mai Fatima ta Zahra, kai ta yin salatin adadin sunan ka karkara kuma bumbugar rahama sayyidi rasulullah. Ba a amshi. Duk yawan da yake ma na sani kana tsira. Mu daga hannu mu gaishe da manzon Allah. Duk yawan da
Salamullahi alaika ya urwatul wusra. Ina masoya manzon Allah, a jinjina Muhammad Rasulullahi. Idan yana tafiya girgije, annabi in yana cikin tafiya girgije, yanda ke ganin gaba, annabi yanda ke ganin gaba. Ya manzon Allah, ya manzon Allah, to ina masoya Rasulullah, ya manzon Allah, wanzu amshi ba. Ina zakirar Rasulullah, ina mai shauƙi gun Rasulullah, a buɗe baki a rinka amsawa, hannu a rinka tafawa, wasu na ji ba su amsawa, bakin wasu na ga baya amsawa, hannu kuma ku tafawa, a buɗe baki a rinka amsawa. Ya dace yanzu in takaita, domin lokaci ya karanta. Sha'irai sun yawaita, na zo ana tsuma yau ya ibada. Ina masoya Rasulallah, ku tafa mu amsa da Rasulallah, ku ce mun jaye. Ya ana ta yabo babu amsawa. Aya wardu ya tabibi jayi nabiyina. Kuma ya duba wata shida.
Sarki ɗin.
Jikin da bai sadu da kai wallahi shi ba jiki ne shi ba. Idanun hakika shi ne idan da ya ga fuskar manzo. Ubangiji ne ya zaɓar ka kan duka mai matsayi ya azaka. Shi ne ya azaka. Kai ka san kowa ba shakka, kai ba a san kowa ne ne. Sayyiduna Muhammad. Yabo ɗan dangin shugaban bayan Allah nan Muhammadu wancan sunan. Wancan sunan.
Wato abin ban daɗi, abin murna, abin farin ciki. Za ku ga babanmu yana cikin yi, ɗansa yana cikin yi ko? Sai babanmu ya taso. Kun san me ya ce mun? Sai ce ya tuna min da babban abokina. Me aka yi ya tuna masa da babban aboki? Me aka yi? Eh? Annabi aka yaba, sai ya tuna da shi. Akwai arzikin da ya kai wannan? To kawai mu zama haka. Abokina mai amfaninsa a wajena ya tuna min manzon Allah. Matata mai amfaninta a wajena ta tuna min manzon Allah. Kasuwa ta menene amfaninta a wajena ta tuna min manzon Allah. Riga ta menene amfaninta a wajena ta Tuna mun manzan Allah, in duk abin da ke tare da kai ba a tuna ma manzan Allah, wannan abin tsinanne ne, kai ma tsinanne ne.
A tafa garin manzan Allah.
Ku ɗaga hannu sama a tafa garin manzan Allah.
Madina
Gaida manzon Allah. Don da jinjina Allah kai shi Madina. Alfarma.